أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، أيها الإخوان الكرام الذين كانوا في هذه مجموعة مباركة التي تسمى تصفر للنيجر، أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka na cikin wannan majmu'a Tusfir Nijar, ina muku fatan alkhairi, kuma ina ƙarawa da addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Tusfir Nijar group na wanda ya kwaso mutane kala-kala, masu aƙidu daban-daban, masu harakokin duniya daban-daban. Ya ɗauko 'yan sana'a, 'yan siyasa, 'yan hita waje duka akwai, malaman ma akwai. Muna roƙon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. 'Yan siyasar da ke daga ciki, muna roƙon Allah, Allah ya cusa musu hasken imani ta yadda al'amurra za su tafi da kyawu, ta yadda Allah zai aza su ga abin da ya dace. Allah subhanahu wa ta'ala shi taimake mu. Kuma ina gabatar da addu'a ga babban jigo mai kula da harkokin addini, Alhaji Sani Atiya Maradi. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake shi akan bukatocinsa duniya da lahira. Allah ya tsare shi, Allah ya taimake shi, kuma Allah shi ƙara mai ƙoƙarin da suke yi na kishin talakawa da kuma kula ma addini. Duka muna da labarin wannan, mun sani ƙwarai da gaske. Allah ya taimake shi, Allah ya ƙarfafa shi, Allah ya saka mishi da alkhairi. An ce in yi ta'aliki akan Ummu Sulaim. Ummu Sulaim sahabiya ce, uwa Anas bin Malik, wadda saboda son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɗauki ɗanta tun suna da ɗan shekara 10, Anas bin Malik, ta kashe inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce manzon Allah, na baka shi, shi maka hidima tun suna ɗan shekara 10. Shi yasa in ka diba hadisai na cikin gida, labarin cikin gida na manzon Allah, sai ka ga wato daga matan manzon Allah sai Anas, daga matan manzon Allah sai Anas, sai a kawo Abu Huraira. To wannan uwa ta ana ita ce Ummu Sulaimi, wadda ta karantar da al'ummar duniya hankuri, ta karantar da maza yadda ake hankuri, ta karantar da mata yadda ake hankuri. Kaɗan daga cikin tarihinta, Ummu Sulaimi ita ce wadda tana shawa hita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da mijinta in za a wurin aikin addini, wurin jihadi. Tana shawa sosai. Mace ta mai yawan tambayoyi, tana da hadisai. Ita ce wadda a ɗanta ya rasu, mijin tana wurin tahiya, sassa zan ta lulluɓe yaro, sai da mijinta ya dawo, bata ya ce a jikin yaro, sai ta ce yaro da dama. Tana son ta karar da mijinta yadda ake hankuri. Ta ce da dama, ta kusanto mai abinci ya ci ya sha, ta nuna mai ƙamna kamar da ta saba mai, kamar ba a komai ba, shi ko ya rasu. Ta sa zan da ta rufe yaro. Sai da suka kwanta, ya sadu da ita da irin yadda ake yi tsakanin matar da miji aka yi. Sai da suka ƙare, sai ta ce mai, to ina da tambaya. Sai idan mutanen wani gida suka zo suka yi aron kayan waɗansu mutane na wani gida, suka yi aro, sai idan masu kaya suka zo neman kayansu bayan aro an yi amfani, shin za a mai san musu kayansu ko za a hana? Ya ce a'a, dole a ba masu abu abinci. Ta ce ɗanka game da al'amari ga Allah, Allah ya baka ɗa kuma ya amshi abi. Ya hasala, ya ce yanzu shin ke sai da kin bari ni cuɗan da ke kamar haka, idan ki ba ni labari da rasuwar ɗana? Abin nan ya dame shi. Da saha ta yi, ya ba manzon Allah labari sallallahu alaihi wasallam abin da ya gudana. Manzon Allah ce Allah shi muku albarka a cikin kwanan da kun kai, ma'ana a cikin saduwar da kuka yi. To wannan yaro Shi na da kuka ana cewa an ɗauki jariri bayan an aihwai, addu'ar da annabi ya yi aka aihi yaro mahardacin alƙur'ani, wanda Anas ya ɗauki wannan yaro ya zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo inda manzon Allah da yaron, wanda kuka an yi bayanin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tauna da biro ya samu a baki, yannan ya ambata sunan yaron. To malaman tarihi na ba su labari wannan yaro da Ummu Sulaimi aka ce sai da ɗaya guda 20 duka maharatan alƙur'ani, jikokin Ummu Sulaimi kenan. Kaga wannan an hangi cewa hankurin wannan mata Ummu Sulaimi shi ya haifar da wannan albarka a cikin zari'ata. Ya Allah ka ba mu hankuri, Allah ka ba mu hankuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa, ko kuma asar bayanin Aliyu a wani ɓangare a bayanin manzon Allah, wallahu alam. Wasu malama sun kasu magana Aliyu, wasu malama sun kasu hadisin manzon Allah. Ko dai ya faɗe shi dai magana ce mai muhimmanci. Aliyu yake cewa ko manzon Allah ke cewa sallallahu alaihi wasallam, mu koma ga Aliyu. Aliyu bin Abi Talib ke cewa as-sabr min al-iman bi manzilati ar-ra's min jasad. Hankuri a wurin imani haka suke yanda ka san kai bisa ganga jiki. Yanzu an ci gawa na can an ɗebe mai kai, sai cikin ku akwai wanda zai tambaya da rai ne ko babu shi? Ai ka san babu shi ko? To kenan wannan asar ko kuma wannan hadisi abin da nuna, idan mutum bai da hankuri imanin ma bai da. As-sabru min al-imani bi manzilati jasad min ra's, suna matsayin kai bisa gangan jiki. Idan an raba kai da gangan jiki babu mutum. To shi saka ga wannan mata Ummu Sulaimi, mace ta da ta samu hankuri, shi ta samu imani yayi kabri, saboda hankuri shike aihuwar imani. Hatta da fahimta ayoyin Allah, idan baka da hankuri ba za ka fahimce su ba. Inda duk Allah ya magana sai ka jace inna fi zalika la'atin li kulli sabarin shakur. Lalle wannan ayoyi na abin lura, amma ga dukkan mai yawan hankuri shi zai gane ayoyin fa. Bai gode mana ima Allah, Allah ka ba mu hankuri, Allah ka saba ku da wannan mata Ummu Sulaimi da Allah ba hankuri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.